أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka. Muna nan a cikin bayanin tafsirin littafin Ahadari, a inda wannan shine zama na 10. Zama na 10, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu ga baki ɗaya saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda a wancan zama da muka yi, zama na 9, mun tsaya daidai wannan waje wanda ke cewa walfauru. To yau ɗin nan za mu tashi wasu nanuhu, ma'ana za mu tashi a cikin sunnonin alwala. Sunnonin alwala su ne ga sunan a jere insha Allah, kamar yadda malam mai Ahalari ya kawo. Ya ce gafalal yadaini, wanke hannaye guda biyu, hannun dama da hannun hagu, ilal ku'aini, ya zuwa madankai, ya zuwa madamkai. Wannan hannun ana wanke shi ne inda shuru'i, yaƙin fara alwala, baicin mutum ya yi niyya kenan. Wal madmadatu, da kuskuren baki, wal istinshaqu, da shaƙa ruwa a hanci, wal istinsaru, da fyacewa, wa raddu mashi ra'asi, da dawo da shafan kai, wa masahul uznaini, da shafan fatin kunnuwa, wata jididil ma'i, da sabanta ruwa, lahuma, a gare su, ma'ana shi kunnin kenan, wattartibu, da jerantawa, bainal fara'idi, tsakanin farillai. Wa man nasiya faradan, wanda ya manta da farali, min a'da'ihi, daga gaɓoɓinsa, fa in tazakkarahu, idan ya tuna shi ne, bil qurbi, a kusa, fa'alahu, sai ya aikata wannan faralin, wa ma ba'adahu, da abinda ke bayan shi. Amma wa in ɗala, in ko har lokaci ya yi tsawo, fa'alaihi wahadahu, sai fa'alahu wahadahu, fa'alahu wahadahu, sai ya aikata shi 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 kaɗai, faralin kenan. Daga baya wa a'ada ma salla, sai ya rama, ya mayar da abin da ya sallata, ƙablahu, kamin ya tuna da wannan faralin. Wa in taraka sunnata, idan mutum ya bar sunna, fa'alaha, ya aikata ta, wala yu'idu salata, ba zai mayar da sallah ba. Wa man nasiya lum'atan, wanda ya manta da lam'a, gasalaha, sai ya wanke ta, wahadaha, ita kaɗai, biniyatin, da niyya. Wa in salla qabla zalika, idan ya yi sallah kamin Ya tuna da wannan lam'an, to ya wanke wannan lam'an, daga baya a'ada, sai ya mayar da abin da ya sallata ɗin nan. Wa man tazakkara madmadatan, wanda ya tuna da kuskuren baki, wal istinshaqa, wanda ya tuna da kuskuren baki da shaƙa ruwa bai yi su ba, ba'ada an shara'a fil wajhi, baicin ya riga ya zuba ruwa a cikin huskan shi, to daga baya fala yarji'u, ba zai koma ba, ilaihi ma, ya zuwa wancan kuskuren bakin da shaƙa ruwan, hatta yutimma wudu'ahu, har sai ya cika alwallan shi baki ɗaya, sai daga baya sai ya zo ya kuskuren baki ya shaƙa ruwa. Wannan a nan insha Allah za mu tsaya, sai yanzu za mu koma mai bayani kamar yadda muka saba insha Allahu. Allah ya taimake mu. Ya ce wasu nanuhu, sunnonan alwalla na farko ga nan: gasalar yadaini, wanke hannaye guda biyu, hannun dama da hannun hagu. Daga lokacin da ka zo ka ɗauko, ka je kai ka ɗauko buta, ka je kai tsarki, da kai tsarki ka ɗauko buta, ka zo ka zauna, za ka ce Bismillahirrahmanirrahim. Idan ka ce Bismillahirrahmanirrahim, kana fara alwallan, za ka zuba ruwa a hannunka zuwa madankai. Ma'ana idan ka wanke wannan hannun, to a nan ne ake so ka ɗaura niyyan sallanka. A nan wajen za ka ce nawaitu sunan salati, ay nawaitu sunan wudu'i. A nan wurin za ka ɗaura niyya: Allahumma inni nawaitu sunan wudu'i, Allahumma inni nawaitu sunan wudu'i. A nan za ka ɗaura niyyan alwala na sunnoni. Daga nan idan ka wanke hannu ilal ku aine zuwa madankai inda shura'i yaƙin farawa kenan. To aikinka na gaba, sunna na gaba, wal madmadatu, sai kuskuren baki. Lallai ai kuskuren baki, na kuskura baki, a goge bakin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da mu, ya gaya mana: laula an ashukka ala ummati la'amartuhum bisuwaki fi kulli salatin. Annabi na cewa da ba din kar in matsa ma al'umma na ba, da na umarce su da su dinga yin aswaki a cikin kowane sallah. Idan baka da aswaki, ka saka hannunka, yatsanka, ka goge, ka kuskure da ruwa. Wannan sallan tana da daraja, tana da martaba. A wani hadisin an ce za a baka ladan sallan da baka yi aswaki ba so 70. Daga nan sai sunna na gaba, wal istinsha, sai shaƙa ruwa. A tabbatar a shaƙa ruwan nan, lallai ruwa ya shiga cikin hanci. Mafi yawanci waɗansu idan suna shaƙa ruwan nan, kawai ba abin da suke gudanarwa face kawai taɓan saman hancin suke yi, ɗan ɗofa na ruwan suke hancin su, balantana su shaƙa ma. Wal istinsar, sai fyacewa. Lallai ka fyace hancin nan naka, wannan ruwan da ya ɗan shiga ciki ka ɗan turo shi. Mutane waɗansu za gani wani idan zai fyace ruwan, a zai fyata gaba ɗaya, kan yi ne gaba ɗaya tafi da majina sai ya fito gaba ɗaya. A'a, ba haka ake ba. Shi ruwan in za ka turo shi, za ka turo shi ne kamar da numfashi, kamar da numfashi, ba fet, a'a ba. Wannan aka ake gudanar da shaƙan hanci. Waraddu maski ra'as, da dawo da shafan kai. Abin da ake magana dawo da shafan kai, idan baka manta ba a cikin farullan alwala mun faɗa, mun ce shafan farko zuwa ƙeya wannan farali ne. To ka dawo da hannayen naka zuwa kan goshinka, wannan sunna ne na alwala. Wa masul udhnaini, da shafan fatin kunnuwa, ka shafi cikin kunnin kuma ka shafi wajen kunnin. Ma'ana yatsanka ƙarama na tahiya tana cikin kunnen, Babban yatsanka tana bayan kunnen, ka tabbatar ko ina ka shafa. Wannan sunna ne daga cikin sunnonin alwalla. Wata jididi lima'i, da sabanta ruwa, lahuma, a gare su. Ma'ana shi wannan kunnen ba wai ka shaƙar ka sa ruwa so ɗaya kawai ba, a'a, ana buƙatan kowane gaɓoɓi mafi kamala na alwala a yi so uku uku, in babu dama a yi so biyu. To sabanta ruwan nan akan gaɓoɓin kunnen nan shi ma wannan sunna ne na alwala. Sannan wattartibu bainal fara'idi, sai jerantawa tsakanin farillai. Ma'ana daga wannan farillai, farali na farko wanda ake fara haɗuwa da shi a cikin alwala shine wanke huska. A nan wurin za ka yi niyya, za ka ce Allahumma inni nawaitu fara'idul wudu'i. Idan ka ce Allahumma inni faradul wudu'i, to a nan wurin ka tsaya wannan faralin ita kaɗai kenan, kowace farali sai ka ɗaura mata niyya. Amma in ka ce Allahumma inni nawaitu fara'idul wudu'i, to ka ɗaura niyyar su gabaki ɗaya. Sauran ko baka yi niyya a wajen ba, wannan niyyan ta shigar da su a cikin wannan niyyan da ka yi. To ka jeranta farillan nan daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, wannan sunna ne na alwala. Wa man nasiya faradan, wanda ya manta da farali, min a'daihi, na da gaɓoɓin alwallan shi da gaɓoɓin shi, sai ya manta, misali ko ya manta bai wanke huska ba, ko ya manta bai yi shafan kai ba, ko ya manta bai yi gaggawan nan ba, ko ya manta bai cuccuɗan nan ba, wa'innan to duka farillai ne, ko ya manta bai wanke kafa ba. Amma dai ana maka maganan wa man nasiya faradan min a'daihi, wanda ya manta da farali daga cikin gaɓoɓinsa, to ga hukuncin. Fa in tadhakkarahu, idan ya tuna shi, bil qurbi, a kusa, ma'ana yana cikin alwallan bai kammala alwallan ba kenan, shine bil qurbi. To sai ya dawo, fa'alahu, sai ya aikata wannan wanke faralin, wa ma ba'adahu, da abin da ke bayan shi har ya zuwa ƙarshen alwallan shi. Ko da ya wanke waɗansu gaɓoɓin, to wannan faralin wancan wankewan ba ta yi ba, yanzu sai ya dawo ya wanke wannan faralin, sannan sai ya wanke sunnonin da suke bibiyanta a baya har ya zuwa faralin da suke bibiyanta ya ƙarƙi alwallansa. Amma wa in ɗala, idan lokaci ya tsawo, ma'ana har ya je ya yi sallah, ya gama alwallan, ya tashi ya je ya sallah, fa'alahu, sai ya aikata shi, wahadahu, shi shi kadai. Ma'ana sai ya zo in wanke huska ne ya wanke huskan kadai, idan shafan kai ne ya shafan kan kadai, ba sai ya mayar da sunnon da suke bayan shi ba. Daga baya wannan sallan wa a adama sallah, sai ya mayar da sallan, ya rama sallan da ya sallace ta qablahu, kamin ya tuna da wannan farallin da bai wanken ba, to ya mai da sallan gaba kida. Abin da ake mashi magana kenan. Wa in taraka sunnata, idan kuma mutum ya bar sunna, kuskuren baki ne ko shaƙar ruwa ne da sauran sunnoni, to fa'alaha, sai ya aikata ta, ma'ana ko da ya fa'alaha, ya aikata ta, ya ma'ana ya wanke wannan gaban kenan. Ko da ya yi sallah ne, sallan shi ta yi, ya aikata wannan ne saboda sallan da za ta zo mishi a gaba, amma wala ya idu salata, ba zai mai da sallan ba, ba zai mai da sallan ko da ya riga yi sallan, amma sunna ne ya manta bai yi ba. To sai ya misali ya yi azuhur, sai ya manta bai kuskuren baki ba, sai da idar da sallan sai tuna fa lallai lallai bai kuskuren bakin nan ba. To yanzu wannan sallan nashi ta yi, amma yana fita daga wannan masallacin ya je ya kuskura bakinsa. In ya kuskura bakinsa, domin sai ya saurari in zai la'asar da wannan alwallan, domin ya sallan la'asar da wannan alwallan da ya yi na azuhur. Wa man nasiya lum'ata, wanda ya tuna ya manta da lam'a. Me lam'a?
Kaman ka kammala alwala amma akwai wani ɗan wuri ɗan ƙanƙani ko ka manta baka zuba mashi ruwa ba, wannan shine lam'a. To na farko gasalaha, mutum sai ko da kammala alwalar nashi, gasalaha sai ya wanke ta wahadaha ita kadai, bin niyyatin, amma da ɗaura niyya na wanke wannan lam'a ɗin. Wa in salla qabla zalika, idan ko har ya riga ya sallah bai gani ba, ya manta, bai kuma gani ba, ba kuma samu wanda ya gani ban tuna mashi ya wanke wannan, ya manta da wannan wurin. Wa in salla, idan kuma ya salla qabla zalika, kamin ya wanke, to maza maza ya je ya wanke wannan lam'an, daga baya a ada ya mai da wannan sallan nashi. Wa man tazakkara madmadata, wanda ya tuna da kuma kuskuren baki, ya tuna bai yi ba, wal istin shaƙa, ko ya tuna da kuskuren da shaƙa ruwa, bai yi kuskuren baki ba, bai yi shaƙa ruwa ba ga baki da ba'ada an shari'a, baicin kuma ya riga ya fara wanke husfil waje, ya fara ya zuba ruwa a huskan shi, ya fara wanke huska. To ka sani cewa dan ya tuna da kuskuren baki da shaƙa ruwa bai yi ba, gashi ya fara wanke huska na farali, to fala yarji'a, ba zai koma ba ilaihi ma ya ce bari in kuskuren bakin nan sannan shaƙa ruwan nan sannan da wanke huskan. A'a, ba haka zai yi ba. Abin da zai yi, sai ya ci gaba da wanke huskan shi. Idan ya ci gaba da wanke huskan shi, to ba zai koma bai zuwa wannan kuskuren bakin da shaƙa ruwan hatta ya tumma wudu'ahu, har sai ya cika alwallan shi, ya ci gaba da alwallan shi ga baki ɗaya, sai ya kai ya wanke huska, daga baya sai ya dawo sai ya kuskuren bakin kuma sai ya shaƙa ruwan. Wallahu a'alam, Allah shine masani. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah ya mana gafara saboda albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa a cikin lamuranmu. Allah ya ba mu yardansa da falalansa albarkacin Annabi Muhammadu. Allah ya taimake mu da taimakon Annabi. Allah ya dafa mana dafan Annabi. Allah ya mana sutura da suturan Annabi. Allah ya kawo mana sanadin da za mu dinga zuwa ziyaran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cika mana muradinmu na zahiri da na baɗini saboda matsayin Annabi duka da ni da ku gaba kida. Allah ya nuna mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga almajirinku Imam Ismail Ibrahim daga Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.